A yau Litinin ne ranar 9 ga watan 3 shekara ta 2020. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Umar Abdullahi Ganduje ta fitar da sanarwar tsige sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Yayin da daga bisani aka fitar da sanarwar naɗa sabon sarki, inda aka miƙa karagar mulkin ga sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero. Gidan rediyon BBC ya tattauna da mutane a cikin gari domin jin ra'ayinsu game da cire sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Yanzu dai bari mu leƙa mu ji ra'ayin al'umma game da wannan hukunci da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka.
Ra'ayin ka dangane da wannan rana?
To gaskiya yau alhamdulillah ina cike da murna da farin ciki bisa wannan hukunci da gwamnatin jihar Kano ta yanke sakamakon cire wannan sarki da aka ɗora mana, aka yi karfa karfa aka ɗora mana. To gaskiya muna munna, wannan masarauta muna fatan za ta dawo tushenta, gidanta. Muna fata insha Allah wannan masarauta za ta dawo hannun ɗaya daga cikin
Mutumin da kakansa ya sarauta, za ka ce shi ba ɗan sarauta ba?
Eh to, jinin sarauta ne amma bai cancanta ba. Yawwa, saboda shi ma kakan nasa asali da muka samu, mun samu labari a baya.
To amma misali akwai mutanen da muka suna ta kuka saboda taimakon wannan sarki, ko kuma gashi kana wannan magana, ba ka ganin wata kila ƙiyayya da kake nuna masa tun asali ita take tasiri yanzu a kanka?
Eh to, gaskiya ba kiyayya nake nuna masa ba, kuma wanda suke kuka ba dole za a samu wani yana faranta wani, wani kuma yana bakanta. Amma idan ka duba a 100% mutanen jihar Kano, 98% suna cike da murna da farin ciki saboda masarauta za ta dawo gidanta na gado. Yauwa, saboda mu mun taso mun tarar da babanmu, kakanmu, baban duk wani ɗan jihar Kano, Dr. Ado Bayero, Allah ya ji kansa, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Sarki ne wanda ya san haƙƙin talaka, kullum ba shi da wani iko wanda yake da ikon a zalunci bawa talaka ɗan ƙasar Najeriya, ɗan haifaffen jihar Kano. Kullum addu'a sarki shine talaka ya samu makoma mai kyau. Saboda haka mu ma muna addu'a gare shi, Ubangiji Allah ya kyautata makwancinsa. Kuma wannan sarauta muna fata insha Allah za ta dawo bayan Ado Bayero, ma'ana jininsa igaji wannan sarauta cikin ikon Allah. Muna wannan fata kuma muna cike da munna. Al'ummar jihar Kano muna munna, muna munna wannan abu da gwamnati ta yi, alhamdulillah.
Abinci a gidansa, gari, tsaki, garin cikin buhun ɗan leda da baka taɓa saya da kuɗin ka ba za ka samu, za ka ci, za ka sha, kuma wani ma zai zo jikin ka ya ci. Amma kuma yanzu an zo an cire mana shi, ba mu da ƙarfi. 'Ya'ya 10 ne aka bar min nake ciyarwa da su.